Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka ji. Gafata malam.
Na'am.
Alaikum.
Akan haka shi mutum majinyansa na zahiri da maganansa na zahiri yana ga zahirin lamari da shi.
Haka ne.
Amma hakikanin abu da batinin abu shi ma yana da majinyan nasa da maganansa.
Haka ne. Haka.
Idan mutum kana son ka kai ga hakikan da kamar da Qur'ani yake ce malakut, Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay.
Na.
Yani hakikanin komi yana gon Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Idan mutum kana son ka kai ga wannan batinin da wannan hakika, ka ga wannan hakika, shi ma yana da mai nasa mai
Ma'ana ya sami yaƙini a ransa cewa komai na ga Allah.
Ka ga wannan lamurran gani ne na zuci a maka kashifinsu, wannan shi ma me yana da kayan aikinsa da me za ka ga wannan. Kamar yadda ganin zahiri yana da kayan aikinsa da ji na zahiri
Shi ne ido da kunne da abin nan hawas da wanda ake da su. To na baɗini shi ma yana da nashi.
Dalili yana da nasa kayan aiki.
Na'am.
Dalili kuwa da mutum za ka ce a'a, lamarin ba haka yake ba. Malam, ka duba idan kana bacci, ai mutum kana cikin hali bacci, wannan hawasinka na zahiri ba su aiki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Amma kana ga gashi ka je wani wuri, ka ga lamari kaza, ka ji abu kaza, har ma kaga kana cin abinci, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Kana cikin bacci. Wannan shi ke nuna cewa akwai mai ido wanda yake batini bayan wannan mai wannan ido, saboda wannan ido bai aiki idan mutum kana bacci.
In saha tabir za mu ce akwai mutum na zahiri, akwai mutum na baɗini.
akwai mutum na batini.
Wannan
To kaga wannan shi ke nuna mana cewa akwai haƙiƙa. To shi wannan haƙiƙa shi ma na da mai nasa kayan aiki. Akwai hanyoyi da mai mutum yake bi mai ya gyara wannan kayoyin aiki mai na ganin batini.
Ma'ana ya gyara mutum na ciki na baɗini.
Ya gyara mutum Ahsan. Sai sa kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna mai ayoyi da yawa a cikin Qur'ani. Saboda kanancin lokaci, la Allah sabon sati za mu karanta wannan ayoyin da yake nuna mana cewa mutum mai yana da mai wannan hawasi na zahiri, yana da mai na batini.
Haka.
Kamar ayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Ai idan ka duba wayannan mutane a zahirinsu, zukatansu mai na zahiri yana nan, idanuwansu na zahiri yana nan.
Lallai haka. Ma'ana ba makafi ba ne.
Ba makafai ba ne.
Ba kurame ba ne.
Ba kuramai ba ne. Allah yake cewa wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinn wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am.
Subhanallah. Inna lillahi.
Allah ya ce me mun halicci ma jahannama yawa daga me, daga aljannai da mutane, suna da me?
Zuciya.
Zuciya, amma mai ba su hankalta.
Da ita.
Ka duba fa zuciya, wa ba su hankalta da zuciya, suna da mai idanuwa, ba su gani.
Idanu.
Me ke nuna mana cewa wayannan mutane idan ka duba su a nan duniya, Ka duba su a nan duniya, wannan ababa da Allah ya fada a zahiri suna da shi, na batinin ne ba su da shi, shi yasa ba su ganin haƙiƙa.
Kal an'am. Gaskiya.
Akan haka Qur'ani ke ce muna waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
la
Wani arziki ne wannan da yake da wannan arzikin ne zai kai zuwa ga malakutin abu, zai kai zuwa ga haƙiƙanin abu. Idan muka zo wannan arzikin ka ce la arziki da muka sani a nan duniya, sai mu ce ai wannan arzikin bai bukatan tsoron Allah, ko ba haka ba?
Dan kafiri ma gashi.
Ga kafiri yana da wannan arziki.
Gaskiya.
Masu sabon Allah mai ba ma wanda bai ke ba su tsoron Allah suna da arziki, bal masu tsoron Allah masu ne talakawa, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Wannan wani arziki ne da yake mai tsoron Allah shi ke gadar da wannan arzikin.
Ma'anawiya ne.
Ma'anawiya ne.
Ba maddi ba.
Ba maddi ba. Ta ayoyi da yawa, insha Allah sabon sati za mu zance, za mu kawo wannan ayoyin da suke nuna mana cewa mai akwai zahiri, mai akwai batini. Kafin mutum ka kai zuwa ga yakini, sai ka gyara wayannan kayoyin aiki mai na batini. Sai sa da Allah ke ce ma muna wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Ba wannan mai Zahirin ba.
Ba da wannan idanun da wannan abin da ya gani ba.
Ba da wannan idanun ya gani ba.
Mm.
Sai sa Annabi Ibrahim bayan ya kai ga wannan mai matsayin, bayan mai sun gina Kaba shi da Annabi Ismail salamullahi alaihima ala nabiyina wa alaihima salam, yake cewa rabbana arina manasikana
Mm. Mm. Na'am. Mm. Wa tub alaina.
wato ba alaina. Wato wannan aiki da suka yi na haji, Annabi Ibrahim yana son mai ya gabatin wannan aiki.
Mm. Mm.
Sai sa wayannan hawasi na batini da yake da su ne ake kai zuwa ga mai haƙiƙan lamari, da su ne ake kai zuwa ga yakini.
Mm. Mm. Haka ne.
Wannan yakini shine in mutum ka kai za ka shiga cikin mai sahun muqarrabin.
Mhm.
Idan ka shiga cikin sahun muqarrabin, to lokacin ne za ka yi mai ka yi tasarrufi a cikin kauni
Yaƙini. Mm. Ya zama kana gani da ganin Ubangiji, kana ji da jin Ubangiji.
da ganin Ubangiji, kamar yadda za mu zo mu yi bayani.
Mm.
Bal dukkan tasarrufinka tasarrufin Ubangiji ne.
Mm. Ya fata mala lokaci guda kuna mana bayanin hadisin na Amirul Mu'minin wanda yake cewa bai ga wani abu ba.
Illa wa ra'aytu Allah fihi wa qablahu wa ba'dahu.
Mm. Mm. Ya yanzu hadisin ya fito fili ga wanda ya taɓa karantawa.
Sosai sosai. Sai sa a nan wannan muke zance cewa wayannan mutane, don sakamakon da muke son mu kai zuwa gare shi ne su alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm.
Za mu tabbatar da hujjoji, yani matsayin da suka kai,
Mm.
kai da Ubangijin Allah ya baka taufikin saninsu
Mm.
ka kuma bi su, to malam kai ba wanne ya kai ka daɗin kai a wannan duniya.
Mm. Mm.
Kuma lokacin malam ba ruwanka wai an ce wani shine khalifa, saboda kai da kaga Amirul Mu'min da matsayin da ya kai na kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da dalili za tabbatar maka da shi maganganunsa cikin da yake yi Amirul Mu'min da fadansa cewa ya kai wannan, waninsa bai riya wannan ba, shi ke gwada mai shi bai kai ba.
Alhamdulillah. Mm. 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 Gaskiya ne. Sannan ma bayanin da kuka yi a farko dangane da Sayyida Fatima salamullahi alaiha, za a gane cewa lallai shine kufu'inta, shi ya daidai da ita.
Salamullahi alaiha. To shi ya daidai da ita, saboda macen da ta kai wannan matsayin waye sa sai irin su Amirul Mu'minin salamullah.
Lallai haka ne. Gaskiya bil munasaba daren haihuwarta.
To akan haka idan ka fahimci wayannan shagabannin cewa ga matsayin da suka kai, to lokacin za ka ga siffofin da Allah yake ba imamai, za ka ga me ya yi daidai da su.
Mm. Mm.
To lokacin al'umma sun dace a bi su.
Kuma sun dace a bi su.
Lokacin al'umma idan suka sanya su suka bi su suka mai da su shagabanninsu, to al'umma su za su me za su rabanta.
Lallai za su rabu.
In kuma suka sa wanda suke ƙasa da su suka zama shagabanninsu, shine za su samu kansu a cikin me za su samu kansu a cikin yanayin da suke ciki a yau.
Tunda dole a samu khalal, ba ma'asumai ba ne.
Dole ba ma'asumai ba ne
Ba za su ja mutum zuwa ga Allah 100% ba.
100% ba, bal so da yawa ma suna kawo matsala.
Mm.
Yau malam in ka duba wayansu ababen da ake duniyar musulunci, mutum za ka ga yayi wani abu ba batun ma addini ba, mutuncin mutum ma yana kyaman wannan abin.
Gaskiya.
Sai me shi nasabta shi zuwa ga wace wani ya yi zamani da annabi haka ya yi,
Shikenan ya zama hujja.
ya zama hujja ce sahabi kaza haka ya yi
Tunda na ɗauke su ne shugabanni.
shagabanni. Sai sa muke ba al'umma hankuri, su yi hankuri su koma su bi wayan na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ajiye su a bayansa, a bi su, to al'umma za su ga yadda rayuwansu zai sake. Malam za mu kawo misali ababa da yawa da ake cewa wani don ya ga annabi sahabi ne ya yi, malam ba kyan ji.
Ko za a ba misalin guda ɗaya daga ciki don masu sauraro?
Malam kaga misali ɗaya da za mu bayar, wani lokaci zamani yanzu wannan abin da yake faruwa Iraq wannan zamanin mu,
Mm. Mm.
malam wayansu mai suka yi kawunan mutane suka mai da shi murhu na dafa abinci.
Bayan akwai hadisai sunnatan wa shi'atan wanda ya tabbatar mana cewa manzo Allah yana hani ga yin musla.
Kai musala.
In an kashe kada a yi musla.
Malam da a fadansu
Mm.
aka ce ana musu cewa ai wannan bai kamata ba, bai kamata ba. Ka san abin da suka kafa hujja da shi? Wai sahabi kaza ya yi, wa Khalid bin Walid ya taba yi.
Subhanallah. Shikenan ya zama hujja.
Shi kenan. To manzon ina manzon Allah
A lokaci guda ya khalafa ayar Qur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad karramna bani Adam.
ya halafa bani Adam.
Bani Adam kawai aka ce, musulmi ne, kafiri ne, sunna ne, shi'a ne, bani Adam kawai Allah ya karrama shi.
Ba ce musulmi kawo To Ka duba abin da suka yi ma wannan mutumin Urdun, aka kama shi da rai aka kona.
Subhanallah. Ma akwai hadisi karara da ya hana azaba da wuta.
To malam, wayan nan duka na lokacin da na duba, ka san abin da suka kafa hujja da shi? Magana Ibn Taymiyya, qala Shaykhul Islam. Ba su kafa hujja da ayan Qur'ani ba ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akan haka nan kake mutum ka koma cikin hankalinka, me yasa annabi yake ta'kidi, yake karfafawa alayensa, alayensa, ayi koyi da su, ayi koyi da su? Saboda kada
Saboda ya san me zai faru.
Mu yi bayani cewa da Qur'ani ke cewa ma farrathna fil kitabi min shay, yani komi yana a cikin Qur'ani. Abin da ya wakana da abin da yake zamanin annabi da abin da zai wakana har ran tashin kiyama yana cikin Qur'ani. Akan haka muka ce wanne ya zo da wannan littafi,
Na'am.
Shi ma ya san komi, abin da ya wuce da abin da yake zamanin shi da abin da zai wakana har ran tashin kiyama, Allah ya kwaranye masa, ya gani.
Kan.
Akan haka yake ta'akidi, saboda me? Ya san al'umma za su zo su shiga cikin wannan hali.
Na haka bai tafi ba sai da
Sai ce musu ku yi binan fa, saboda izan kuka baude ga inda za ku shiga. Ya ce izan kuka bi alayena ba za ku bata ba tutur, lan tadillu min ba'di abada.
Gaskiya.
Da suka ki, yau ya al'umma suka samu kawunan su?
Subhanallah.
Kaga ba wannan zai zo yi wannan ya kafa hujja da abin da Imamu Ali yayi ko Imamu Hassan ko Imamu Hussein ko Imamu Zainul Abidin. Ba wanda zai kafa hujja da wannan Ahlul Bait sai dai waninsu.
Gaskiya.
To kaga dole al'umma yau yanayin ga da suka samu kawunansu a ciki, ba wanda za su zargi shi ne mai kawunansu, saboda su ne ba su ji mai maganan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ga malami wannan an tabbatar cewa ya fi kowa ilimi, aka ce a'a ka zamna, ga masu shekaru su su zo su yi mulki. To ga abin da al'umma suka samu kawunansu a ciki. To kaga annabi ya tabbatar da hujja a kanmu.
Gaskiya ne.
Akan haka bayanin da za mu yi a sabon sati insha Allah, wannan anya da mutum zai bi mai ya kai ga yakini. To idan muka fahimci wannan aya, ka zo ka duba mai alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, za ka ga wannan abin mai iɗiɗi da yake mai a kansu.
Haka.
Babu shakka idan suna da wannan mai siffofin da Allah mai siffata annabawansa da shi, babu shakka su mai ya kamata a bi, bal wajibi ne mai a bi su.
Haka.
Idan mutum baka bi su ba, dukkan yanayin da ka samu kanka ciki a nan duniya da kiyama, to kai kaso.
Haka. Gafarta mana, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آل محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.